Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa YouTube channel albarka mai suna Forex Scientist. Idan wannan ne farkon shiganka YouTube channel ɗina, ka danna min alamar subscribe. Ta yadda lokacin da ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Akwai sanarwar da nake yi duk farkon bidiyo na cewar muna da VIP Arbitrage Trading Group, wanda shi wannan VIP Arbitrage Trading Group ɗin group ne wanda muke ba da updates kuma muke ƙara ilimi akan arbitrage trading. Masu wanda suke so su shiga cikin wannan group ɗin su ne wa'anda suka mun subscribing a wannan channel ɗin nawa. So idan kana so ka shiga wannan VIP group ɗin, idan baka taɓa danna mun subscribe ba, ka danna mun alamar subscribe, sannan kai screenshot sai ka mun magana. Akwai number wayata a description kuma akwai ta akan screen. So sai ka ɗauki number ta ka mun magana ta WhatsApp. Ni kuma in ka turo min wannan screenshot ɗin cewar gashi ka mun subscribe, immediately ni kuma zan saka a cikin wannan VIP arbitrage trading group ɗin wanda muna bayani sosai akan abin da ya shafi arbitrage trading. Kamar yadda nake bayani, insha Allah zan dinga kawo abubuwan da suka danganci arbitrage trading, wanda ba ma su kaɗai ba, har da abubuwan da suka danganci forex trading da cryptocurrency. So but amma as for now dai ina so na yi bidiyo ne akan arbitrage trading da Advance Cash. Wannan wanda kuke gani, wannan exchange ko na ce wannan wallet ɗin, ita ce Advance Cash. So wannan wallet ɗin mai suna Advance Cash tana da matuƙar amfani kuma tana da matuƙar muhimmanci, don gaskiya tana daga cikin manya manyan jigajigan wallet wa'anda ake yin arbitrage trading da su, kuma tana da ɗaya daga cikin wallet ɗin da idan aka yi arbitrage trading da su ana matuƙar samun riba sosai ƙwarai da gaske. Kamar yadda na bayani a farko, a yi ƙoƙari a shiga shi wannan VIP group ɗin. Duk akwai update wa'anda ba lallai ba ne na iya sa su a cikin wannan bidiyon, amma insha Allahu zan ba wa'anda suka shiga shi wannan VIP arbitrage trading group ɗin. So yanzu zan fara bayani akan yadda ake amfani da ita wannan Advance Cash ɗin har da yadda ake yin deposit. So da farko dai ita wannan Advance Cash ɗin, idan mutum yana so ya download ɗinsa, ya download ɗinta, akwai a link ɗin wannan Advance Cash ɗin a description. Kuma idan mutum ya yi magana bayan ya turo min screenshot, zai iya ce min yana son link ɗin Advance Cash, zan tura masa, zai yi register. So idan ka yi registration, akwai verification da ake yi. Insha Allahu akwai personal video na shi wannan verification ɗin. But amma dai as for now dai ina so na yi bidiyo ne akan yadda ake yin deposit a Advance Cash ɗin nan, insha Allah. So da farko dai ita wannan Advance Cash ɗin, katukan da take ɗauka shine tana ɗaukar Zenith Master Card, kuma tana ɗaukan UBA Mastercard, kuma tana ɗaukan Union Mastercard, kuma tana ɗaukan Stanbic Mastercard, tana ɗaukan Polaris Mastercard, kuma tana ɗaukan Sterling Mastercard. So wa'annan katukan dai tana ɗaukan su ita wannan Advance Cash ɗin, duka Mastercard ita wannan Advance Cash ɗin take ɗauka, ba ta ɗaukan Access. So ita wannan Advance Cash ɗin, idan mutum zai yi deposit, farko abin da zai fara yi shine zai shigo nan wajen. Nan wajen inda aka rubuta deposit fund, kun ga inda na saka abun nan, sai ka taɓa shi, kun gan shi. So idan ka taɓa shi shine zai kawo ka daidai nan wajen inda kuka gani. So ga shi nan ya kawo ni nan wajen. So abin da ake depositing a shi wannan Advance Cash ɗin ya danganta da ATM card ɗinka. Shi yasa akwai wasu sirrika wa'anda ba kowa ba ne zai iya gane su. Wani kawai zai ga an yi arbitrage trading, zai ga mutum ya ɗora katinsa ya hau. So shi kuma in ya zo ɗorawa zai ga me yasa haka. So yanzu wannan da kuke gani a Mastercard, wannan Mastercard na UBA, idan zaka kwana siyan US dollar ba zai yi ba. Dole sai dai ka sayi euro da shi. In dai ka san cewar katinka UBA ne Mastercard, sai dai ka sayi euro da shi. Idan ka sayi euro da shi, insha Allahu zai yi. But amma idan za ka kwana siyan USD ba zai yi ba. So wannan wani abu ne wanda mutum zai iya ta siyan USDT ya zata katinsa ne baya hawa. So euro ake siya. Masu kuma Mastercard na Zenith Bank su kuma USD ake siya. Su kuma idan za ka kwana siyan euro ba zai yi ba. So idan kana da Mastercard wato na Zenith Bank, abin da za ka dinga siya shine USD. Idan kuma kana da Mastercard UBA, abin da za ka dinga siya shine euro. So yanzu da kati na Mastercard ne na UBA, so zan sa wannan, zan sai euro kenan. So abin da zan fara yi shine zan shigo nan wajen. Kun ga nan wajen inda aka rubuta USD, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka zaɓo nan inda aka sa euro ɗin nan, sai ka taɓa euro.
So idan ka taɓa euro, sai ka zo nan wajen. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta price ɗin nan 0.00, sai ka rubuta. Za ku ga cewar zan yi deposit ɗin $1 sakamakon cewar wannan sabon kati ne zan ɗora wa Advance Cash. Idan za ka ɗora wa Advance Cash sabon kati, ba a ɗora mata, ba a sa mata tashin farko, ba a sa mata kuɗi da yawa. Ba a sa mata $100 ɗin ko $90 ko $80. Abin da za ka fara shi ne za ka fara saka $1. Saboda idan ka fara saka $1, dole sai sun yi verify ɗin katin naka sun ansa. Idan kuma ba su yi verify ba, wannan $1 ɗin ba ta shigo nan ba, kuma ba sai ta yi sati 2 tukuna za ta dawo bankin ka. So shi yasa da farko abin da za ka fara yi shine za ka fara saka $1. Za ka fara saka one, tunda wannan euro ne, zan fara saka €1.00. So kun gan shi, gashi nan inda na rubuta €1.00. Kun gan shi nan wajen? Nan na rubuta €1.00. So €1.00 zan saka. So idan na saka, idan na gama na yi deposit ɗin kuɗin, za su ce mun cewar ne verify ɗin ATM ɗina. To idan immediately ina yin verify ɗin ATM ɗin nawa, zan ga cewar sun debiting ɗin kuɗin daga cikin account ɗina. Idan kuma suka nuna cewa ba za su ansa ba, za su ce mun sai yayi sati 2 tukunna zai dawo account ɗina. So bayan ka riga ka saka wannan $1 ɗin, za ku ga dole Advance ɗin sai mutum yana ɗan yin zooming. Kun gani nan wajen, nan gashi nan na saka, nan kuma sai na zo nan wajen sai na taɓa wannan deposit ɗin. Za ku ga ina ɗan yin zooming saboda mutane su gani abin da yake wajen. Kun gani nan wajen, gashi nan deposit, sai ka taɓa deposit. So idan ka taɓa deposit zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen, kun gani, bara na ɗan yi zooming, sai ka zo nan wajen. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta continue, sai ka taɓa continue. So idan ka taɓa continue zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, kun ga nan gashi nan ya nuna min inda zan saka ATM card ɗina. Kun ga nan wajen inda zan saka dogayen lambobin nan na ATM, nan kuma zan saka inda lokacin da zai expire, nan kuma inda bayan kati, lambobin nan guda uku na security na bayan kati. So bara na gama sa su, idan na gama sa su zan ɗan yi pause ɗin bidiyon saboda tsaro. In na gama sai na yi play ɗin bidiyon. Bara na yi pause. Yauwa, bayan ka gama saka lambobin naka na ATM a can sama, sai ka zo nan wajen. Kun ga inda na saka wannan, sai ka taɓa accept. Idan ka taɓa wannan accept ɗin, sai ka ɗan yo nan ƙasa. Kun gani wajen inda aka rubuta wannan pay 1.04. Kun ga it means kenan akwai ɗan charges na €0.4, amma kar ka damu da wannan charges ɗin, duk da wannan charges ɗin za ka samu ribar ka. So sai ka taɓa wannan pay. Idan ka taɓa wannan pay ɗin, bari mu ga zai kai mu direct na gaba. So bari na thanks. Yauwa, idan ya kawo ka nan wajen, abin da za ka fara yi shine kar ka tafi direct continue, sai ka fara taɓa wannan inda aka rubuta OTP ɗin nan. In ka rufe wanda inda aka rubuta wannan OTP ɗin, sai ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa shi haka, sai ka zo nan wajen. Nan wajen inda aka rubuta continue, sai ka taɓa continue. Yauwa, so gashi nan ka taɓa continue, ga nan sun nuna maka cewar za su ɗauki €1.04, ciki sun turo code wanda za ka saka a nan wajen. To sai ka je ka ɗauki wannan code ɗin, ka zo ka saka shi, aka rubuta shi a cikin nan wajen. So bara na saka wannan code ɗin a nan wajen. Bara na ga. So sai bayan ka gama sai ka taɓa wannan submit ɗin. Bari ya gama saboda network ne sai yake ɗan yin slow. Bari ya gama. Yauwa, so kun ga gashi nan ya rubuta cewar "Your fund has been transferred successful." Kun gani? Gashi nan sun rubuta cewar "Your fund has been transferred successfully." Gashi nan ma an cire kuɗin daga cikin account ɗin. So nan wajen tunda sun rubuta cewar "Your account has been transferred successful", za su nuna maka cewar za su turo maka Gmail. In suka turo maka Gmail, za su nuna maka cewar sai ka yi verify ɗin account ɗinka, sai ka yi verify ɗin wannan ɗinka, ATM ɗinka, ka ɗauki hotonsa ka ɗora musu. So idan suka yi accepting, shikenan za ka ga sun saka maka wannan $1, €1 ɗin nan a nan wajen. So daga nan sai ka cika sa, ka saka 94 ko €95, sai ka saka. In ka saka sai ka yi arbitrage ɗinka. So insha Allahu zan yi bayani, zan yi bidiyo na gaba akan yadda ake yi a kai shi Binance kuma a yi withdraw direct ya shiga cikin Binance account. So as for now yanzu, insha Allahu zan yi bayani akan yadda ake yi ta wannan. Bara na duba Gmail ɗina, idan sun yi sai na yi bayani akan yadda ake yin verify ɗin. Bara na je na duba Gmail ɗina.
Yauwa, so gashi nan sun turo min, gashi nan sun turo Gmail, sun turo Gmail a nan, gashi nan. So za ka ga sun turo maka wannan Gmail ɗin. Za su nuna maka cewa sai ka yi verify ɗin account ɗinka. So kun ga sun ce "Click here to find out more transaction YYY." So nan wajen suna maganar cewar sai ka ɗora musu hoton verification ɗinka. So sai ka taɓa wannan link ɗin. Sai ka taɓa wannan link. Idan ka taɓa wannan link ɗin, direct zai mai da kai can cikin Advance Cash ɗinka. Idan ya kai ka can cikin Advance Cash ɗinka, sai ka zai buɗe ma. Kun ga ya nuna card verification. So sai ka zo nan wajen. In ka zo nan wajen, ka taɓa wannan upload ɗin. Kun ga wani ɗan waje mai plus haka. Bari na ɗan yi zooming saboda a gan shi da kyau. Gashi nan, sai ka taɓa upload. In ka taɓa upload, to kun ga ya nuna min cewa na nemo hoton ATM ɗin nawa a nan wajen. Ya nuna min cewa na nemo hoton ATM ɗin. To kawai idan already akwai shi, ka riga ka ɗauki hoton, sai ka taɓa wannan download ɗin, sai ka nemo hoton. Idan kuma yanzu za ka ɗauka, sai ka taɓa nan wajen camera, sai ka ɗauki hoton. Kana ɗaukar hoton clear, sai ka taɓa wannan submit. Sai ka taɓa wannan submit. Idan ka taɓa wannan submit ɗin, shi kenan, za ka ga bayan bai fi minti 20 ko 30 ba su ce maka your card has been verified. So immediately daga nan kana ganin wannan, sai ka je ƙarin deposit ragowar kuɗin. Misali, idan kana so ka yi na $100 ne, sai ka cika ragowar dala 94 ko da biyar ɗin, sai ka saka. In sha Allah a cikin VIP group na zan yi bayani akan dala nawa ake sakawa. Mutum zai saka dala casa'in da nawa ne zai saka ya yi arbitrage trading nan da shi. In sha Allah duk zan yi wannan bayanin, amma sai a cikin VIP arbitrage trading group ɗina. Shi yasa nake ba da ƴan uwa shawara su yi ƙoƙari shiga VIP group ɗin nan, saboda akwai update wanda bana saki a cikin videos ɗina sai ta cikin wannan VIP arbitrage trading group ɗin. So gaskiya Advance Cash tana da matuƙar muhimmanci, mutum ya yi ƙoƙari ya samu ya verify ɗinta. In dai har ka verify ɗin Advance Cash ɗin nan, so gaskiya za ka ji daɗinta sosai matuƙa da gaske. Allah ya bamu sa'a.